Karɓan gyaran da ake so su karɓa.
Wannan shine karantarwar ɗariƙa.
Alhamdulillah.
Shi ɗan ɗariƙa wanda kuma a haƙiƙa shine ainihin karantarwar musulunci. Babu wani cuta da ya gagari asibitinsa. Ya kamata kullum mu aje kanmu a matsayin likitoci ne ga al'umma, a matsayin masu ja, shaiɗan na ja muna ja, kar mu bar wa shaiɗan kowa. Ko duka mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yaron nan bai hude ko wanda yake hidima ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka lallai wannan shine abin da ya dace mu yi. Kada mu ƙyale, kamar yadda muka yi ishara cewa mu ƙara shiga cikin abubuwan nan da ake yi, kowannen mu a garin da yake, mu shiga cikin tsare-tsaren gudanar da waɗannan abubuwan, mu tabbatar ba a sami zamewan ƙafa ba. Ni na san garuruwa, ba na son ambata, wanda suka tsaya tsayuwan gaske cewa su tabbatar ana maukibin nan yadda ya kamata. Kuma lalle wannan tsayuwan nasu yana haifar da ɗa mai ido. Wannan tsayuwan nasu yana sa ana yin komai a tsare. Mata ma in za ka gansu, in aka ce kamar yadda ake sahun sallah, in aka ce maza manya wanda ba su kai su ba, ƙanana su ne a ƙarshe. To sahun farko na mata za ka samu 'yan ƙanana ne su kuma, sai wanda suka fi su haka. Wato sai an nisanta inda, a ba sai ka bani ba, sai an nisanta inda wato maza da mata su ba magana, balle a kawo maganan wani cakuɗa da sauransu da makamantan wannan. Sannan kuma kowa sai an tabbatar in za su tafi me za su yi. Wannan za su tafi suna zikiri ne, wannan za su tafi suna salati ne, wannan za su tafi suna yabo ne a tsare, kuma ma sai an san yabon da za su yi ɗin. Haka ne. To duka wannan abin da za mu iya ne idan muka shiga ciki, maimakon kawai hantara da nisantarwa, ba zai haifar da kuma ba sai ƙara bijirewa mai bijirewa. Amma idan muka yi tawaddud, muka kusantar da su, muka ɗauki karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Mu zama masu lin ga mutane, to lallai insha Allah za mu sami abin da ake nema. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi.
Miƙa mama.